Za mu tashi ne akan ihsani ga khadim, wanda yake yaron gida ko boyi boyi ko mai yi wa mutum aiki. Shi ma Musulunci bai bar shi a baba, akwai haƙƙin da Allah Ta'ala ya ɗora wa mai gidansa na ya kula masa da shi. Ihsani ga khadim ko mai yi mutum hidima ko yaron gida, bi ita'ihi ajrahu qabla an yajifa araquhu, wanda aka sanya aiki, sawa'an an yi jinga da shi ne ya aikata wani aiki, ko kuma yaron gida da yake ma aiki a ƙarshen wata kake biyan shi. Abin da ake so shine cewa lalle a bashi haƙƙin shi na aikin da ya yi qabla an yajifa araquhu, kahin zufa shi ko gumin shi ya gama bushewa, ya ƙare aiki, to a bashi kayan shi kai tsaye. Shi yasa wasu malamai suke cewa baya daga cikin kyautatawa ka tanadi aiki haka sa wani yayi, in ya ƙare daga baya tukun ka nemi kuɗin da zaka bashi. Abin da ya kamata shine ka tanadi kuɗin da za a yi wannan aiki, yanda yana ƙarewa ya ƙare ma aiki, shi ma kuma haƙƙin shi ya zama.